Wato yake cewa yawan tsoratar da yara akan wani abu, to wato yawan tsoratar da su akan wani abu kawar ana kiran su ne akan yin kuskure. Kenan ko da yaushe tsorata yaro ba a so, ba a yi ƙoƙarin koya mai abin da ya kamata, a sai dai tsawata shi, sai dai mai hwada, sai dai hantarar shi, sai dai hwada. To irin wannan tsoratar da yaro shike ya zama kullum gidansu haɗa ɗaya ake mishi, kullum kashi ake bashi, kullum tsawata mai. Ba za a ce wani zo kai abu kaza yana da kyau ba, wani abu kaza bar shi bai da kyau, a kawai kullum kashi, kullum haɗa, kullum kora. To wannan sai ta yaro ta su matsoraci, bai iya makan shi komi. To da haka ya ce tsoratar da yaro yana daga cikin abin da ke sa shi ya zama yawan aikata kuskure, saboda ko da yaushe duk abin da za shi gani yake kawai ma ba daidai ba ne, sai ya ta jin tsoro. Har abin da yake na ƙwaran sai ya ji tsoron aikata shi, har abin da yake daidai sai ya ji tsoron aikata shi, saboda yana ga in ma ta yi kila za a mai shi faɗa ne ko za a ba shi kashi ne, to sai bai samun yarda kanshi, ba zai yarda da kanshi ba kenan. Ko da yaushe shi bai yarda da kanshi ba, duk abin da zai sai ga ba daidai ba ne, saboda tsorata shi da ake gidansu. To a ɗora ba yara dama suna abin da ya kamata, ana kwatanta musu, ana tsara musu ga abin da ya kamata kenan. To da haka ya ce tsoratar da yara yana daga cikin abin da ya zamo kawar kiran su bisa ga yawan kuskure ko da yaushe, ko kuma ya zamo a gaban ku ba za su yi wani abu sai sun ɓoye, suna ga in sun yi wajen ku za ku haɗa, za ku ba su kashi, za ku musu kaza. To ka sai ya bari inda ba kuna zai zo ya abu. Yanzu misali ka ɓangaren tarbiyya zaka isko idan kana so ka hana yaro abu, kada ka tsoratar da shi da kanka kai kaɗai, a ya zama duk lokacin da kai kana nan zai bar abu, amma da ka tafi ka zai ci gaba. To kaga wannan baka koyar da shi abin da ya kamata ba. A abin da zaka hana shi ka nuna mishi ba kai ka hana shi ba, wannan abun laihi ne Allah ya hana, kuma haramun ne, kuma bai da kyau. Ko kana nan ko baya nan ya bar wannan abun, da abun bai da kyau ne ka hana shi, ba wai dan kai baka so abun ba ne. To in ya san cewa ai abun kai ba kai kake hana ba, abun an hana shi ne asali bai da kyau ne, addini ya hana, kuma ya san Allah ya hana, to sai ya taso da tsoro, ko kana nan zai bar abun, ko ba kanan zai bari, saboda yanzu ya san akwai wanda ake jin tsoro, ba uba ake jin tsoro ba, mahalicci ake jin tsoro. Da haka ka koyar da shi jin tsoron Allah, ko kana nan ya bar abu, ko ba kana ya bar abu, in kuma mai kyau nan ko kana nan yayi, ko ba kana yayi. To amma in ka tsoratar da shi in kana nan kai zai bar abu, tun da yanzu ga kana yana tsoron ka sai ya bari, da ka keta sai ya ci gaba da abun shi. To wannan bai da kyau, kun tsoratar da su akan kanku, ba ku tsoratar da su akan su yi abu ko su bar abu domin Allah ba kenan. Sai ya ce wato kada ka yawa tsoratar da yara, wato kada ku yawaita tsoratar da yara, wato tsoron su zamo suna jin tsoron uwayensu, uwarsu ko babansu misali. A ko da yaushe in za ku hana su abu ku ce abun nan bai da kyau ne, Allah ya hana abun nan ka bar shi, ko abu kaza yana da kyau Allah ya ce ayi ka yi shi. Da haka ko kana nan ko baka nan zai yi kenan. Ya zamo yaro tsoron Allah shi ke ji ba tsoron ka ba. Sannan yana barin laihi ne dan bai da kyau, ba dan kai ka hana shi ba ko dan kai ba ka so. A in kuma zai yi yana yi ne da abu yana da kyau, da ya sa abu ya dace Allah ya ce ayi, ba wai dan kai ka ce ayi ba. To wannan sai ya zamo ko kana nan ko ba kana yaro zai tashi da hali mai kyau kenan. Amma wanda suke tsoratar da yaro su mai tsawa, su mai hada, su bashi kashi, in suna nan sai ya bar abu, amma da sun hita kuma sai ya ta abin da ya ga dama. To kaga wannan ba tarbiyya suke bashi ba kenan. Sai ce abu na ƙarshe na bakwai shine wato hana yara da ake daga yin wasannin su, ko kuma wato tilasta musu yawan yin karatu, a ɗora musu karatun da ya wuce matakinsu. Wato wannan yana ɓata mishi ƙwaƙwalwar shi ne, yana raunana mishi ƙwaƙwalwar shi, sannan yana tauye mishi wato ci gaban rayuwar shi kenan. Sai ya kasance wato har ya riƙa neman wasu hanyoyi na dubara domin ya samu mahita a kan shi, ya hana kan shi wannan abun da ake sa shi, har ya kai yana wani abu wato dan dai ya kuɓuce ma abun da ake sa shi. Ya ce har ma ka ga yana yin ƙarya ta rashin lahiya misali, domin kada ya tai makaranta, ko kuma ya ɗora ɓata abubuwan shi na amfani. Misali idan ya san cewa in babu wannan abun ba zai zo makaranta ba, to sai lalata abun da a ce ai to kaza. Tun yanzu misali a ce abun hawan shi ne, in bai son ta, misali yana da belo, sai lalata belon saboda kai ta makaranta in wurin da nisa, ko kuma wata hanya da za sai an bi an zo a zo makarantar, sai ya ɓata wannan damar da za shi samu. To sai ce zai riƙa debin wasu hanyoyi da zai samu ya kuɓutar da kanshi daga abubuwan da ake tilasta mishi. To da haka Ya ce ku nisanci cilasta ma yaranku abin da ya yi ƙarhin su kenan, na karatu ko na rubutu ko kuma na wani aiki. Misali shine kamar yanzu idan aka sa yaro primaire ko primary, kaga ai mataki-mataki ne karatu, ba za a zo ɗaya rana ba a ce duk sai ya san komi. In ka zo za a ɗora koya maka ABCD ko ABCD sannu sannu ka iya, a ɗora koya maka irin un deux trois ko kuma 1 2 3, irin wannan kaɗan kaɗan. Ba za a zo daga zuwan ka karatu ba ɗaya rana makaranta kana primaire ko primary, da zuwan ka aji na farko sai a ta koya ma a ce sai ka san ABCD duka, sai ka san un deux trois, sai ka san komi da komi, ka iya calcul da wayewa. A za a zo yau a koya ma kaza, gobe kaza, jibi kaza. To haka ne mataki mataki sai ya ɗauki karatu kaɗan kaɗan har ya san abubuwa da yawa. To amma idan zama uwaye misali suna dan suna son ɗan su yi karatu, sai su yi ta ɗauko mai karatu daban-daban, a ce sai ya yi lissahi, ya zo ya yi wato rubutu, ya zo ya yi karatun kaza, ya karanta littafi kaza, ya karanta, a hana shi kwana, a hana shi wasa, a hana shi abubuwa, wai da ana tunanin zai yi karatu don a sa shi karatu. A shi mataki mataki ake bi. Idan aka koya mishi mataki kaɗan kaɗan, yana koyon karatu sannu sannu, ya yi kaɗan sai ya je ya wasa shi, ya yi kaɗan sai ya je ya kwana, ya yi kaɗan sai ya je ya huta, sai ya kai shi da kanshi ma yana shauƙin karatu, yana son wato ya samu lokaci ya yi ta karatu saboda ya koya sannu sannu. Amma idan aka ce lokaci guda za a tilasta mai a sa shi abin da ya ƙarhin shi, to sai ya kai har yana ƙyamar wannan abu, har yana kai yana neman mafita don ya ƙi yin wannan abu. Ko karatu ne ko aiki, ko wani aiki ne ake sa shi, misali a ce dole sai ya zo ya yi, alhali kuma abin ya yi ƙarhin shi, ko kuma ana matsa mishi, ko kuma ana sa shi abun da yawa fiye da yadda ya kamata, to sai ya ɗora yin kissa cikin abun. A madadin ya zo ya yi shi cikin lokaci sai ya ƙi zuwa cikin lokaci, ko kuma a madadin ya yi shi da kyau sai ya ƙi yin shi da kyau, ko a madadin wato ya yi abun ma sai ya ƙi abun, har ya kai yana ƙyama abu. To haka sana'a, haka aiki, haka karatu, haka duk wani abu, dole sai an bi yaro mataki mataki. In ya gane kaza sai a koya mai kaza, in ya san kaza a sanar da shi kaza, in ya iya kaza sai a koya mai wannan kaza. To a haka sai ya taso da son abun, ya taso da kishin abun, ya taso da ƙaunar abun, saboda an bi matakin da ya kamata. Amma tilasta shi, matsa mishi, wato takura shi, to sai ya zamo kala ana gaziya abun, kala yana abu har ya kai bai son abun ma gaba ɗaya, ya ce ya bar shi kenan. To irin wannan duka hanyoyi ne wanda ya kawo su, ga sunan guda bakwai, mataki mataki da za a bi domin a kula da tarbiyyar yaro da kuma tsara mishi abin da ya kamata a rayuwar shi, domin ya samu ci gaba lokacin da ya girma, ya samu wato ya amfanar da kanshi, ya amfanar da uwayen shi, ya amfanar da musulmi, ya kuma amfanar da musulunci. To wannan dai su ne abubuwa a taƙaice wanda suka shahi yara. Yanzu muka yi misali kawar irin makaranta, za ka ga yaro ya gara mai ciwo bai da lahiya, kuma lahiyar shi kalau, saboda kawai an matsa mai ne kila da yawan abubuwan da sun yi ƙarhin shi, ana ɗora mai abin da bai iya ba ko abin da ya mai yawa irin wannan. To kaga misali ya zo makaranta da safe ya taso, a madadin ya dawo da rana ana yana so ya tsaya huta ko yana so ya tai wasa, sai a hana shi, kuma a ce sai ya tsaya duk karanta wasu littattafai ko ya karanta kaza kaza kaza. To sai ya kai yanzu har ya kai kala ana yana son karatu, har ya kai jima bai su an tilasta mai ya abu guda kenan. Amma in ya karatu a bar shi ya huta, in ya huta a ta yi karatu, in ya yi karatu ya ta yi wasan shi ya dawo. To hakan ga sai yaro ya saba da abubuwa har ya kai yana son abun shi da kanshi. To amma in ya kai yana kissa shi bai da lahiya, yana kissa ko kaza, ko wace ai yau ma hutu ake, ko yau malamin su ba shi nan, ko wani abu kaza dai irin haka nan. In kuma aiki ne sai ya ce ai yau ma ai babu aiki, ko ya zo kaso babu kaza ba ciniki, ko ya zo an ci kaza, duk dai hanyoyin da zai bi don ya ƙi wannan abun sai ya riƙa bi. To irin wannan ne sai yana neman kissa, yana neman mafita akan shi, yana neman wata dubara da zai yi don ya ƙi abu. Amma aka koya mai mataki mataki, sannu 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 sannu, har ya kai yana son abu, har ma shi da kanshi zai nemo wannan abu ya ce a to ai wannan kaza, ko kuma yana tambaya kamin lokacin ma abu yana ƙoƙarin ya yi abu. To dai wannan su ne abubuwa da ya kamata ga wato yara da suke tasowa, ana koya musu abu, ana sanar da su shi mataki mataki, wato ta yadda za su iya, ta yadda za su koya, sai ya zamo wato suna abun da ya kamata. To wannan dai shine abubuwa guda bakwai da suka ka ɓangaren tarbiyya da ya kamata uwaye su lura da shi. Kowane yaro da irin falalar da Allah bashi, da irin baiwar da Allah bashi, sai a lura a wani ɓangare yake da ƙwarewa, sai a bashi goyon baya akan wannan, a taimaka mishi akan wannan. Wanda yake da ƙoƙari wurin karatu a bashi goyon baya, wanda yake da ƙoƙari wurin sana'a a bashi goyon baya, wanda yake da ƙoƙari wurin aiki sai a bashi goyon baya, domin kowane ya ci gaba da abin da ya sama gaba, domin.